Sanarwar haɗin gwiwa daga shugabannin ƙasashe sun rubuta a shafinsu, ko in ce takarda da suka fitar tsakanin Birtaniya, Faransa, Jamus, Italy, Netherlands, Norway da Canada, suke cewa matakin da gwamnatin Isra'ila ta ɗauka na wallafa takardun neman kwangilar gine-gine na shirin matsugunni E1 abin da ba abu ne wanda ba za a amince da shi. Ƙasashen duniya sun daɗe suna adawa da faɗaɗa matsugunin Isra'ila, kuma sun sha bayyana cewa da damuwarsu akan cewa su ba su yarda da irin wannan ƙa'idojin ba da ƙasar 'yan mamaya take ƙara faɗaɗa mazauninta a yammacin Jordan da ke cikin West Bank a can Palestine. Dokokin ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa matsugunan Isra'ila da ke bunƙasa shi a cikin yammacin Jordan abu ne wanda aka bi shi bisa ba tsari wanda ya dace ba, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta taɓa yarda da irin wannan abun ba. Ta cewa a daidai lokacin da ƙasashen yamma suke ƙoƙarin su ɓaɓɓako da mutuncin ƙasar 'yan mamaya, kuma ƙasar 'yan mamaya ta zo tana ci gaba da aikata irin wannan abin da zai ƙara sa al'umma su ƙara tsanarta a idon duniya, shi suke nuna cewa su ba za su taɓa amincewa da wannan tsare-tsaren nasu ba, kuma za a shirye suke za su ɗauki hukunci mai mugun wannan mugun hukunci akan ƙasar 'yan mamaya wajen dan su daƙile ta, su hana ta da ci gaba da gine-ginen da take ƙoƙarin yi don ta ƙwace guraren Falasɗinawa. Duk da cewa waɗannan ƙasashen na san cewa munafukai ne, duk abin da za su faɗa kurin suna yin shi ne don su kare mutuncinsu, amma duk da haka dai sun ɗan yi ƙoƙari da suka fito suka caccaki gwamnatin Yahudawa akan irin wannan tsare-tsaren nata da take ta yi, saboda a duniya mutane kowa ya baya ma maganar abin da ke faruwa a cikin Falastin. Yanzu haka Falastina ba su da kusan wani matsugunni ko yaya ne ne yanzu haka. Gaza da West Bank ne rage musu. To yanzu musamman ma a ɓangaren West Bank ɗin shine yanzu ake ɗan tuttura Yahudawa suna ƙwace gurare da gidaje da kuma guraren da an riga an shike al'umma wanda babu mahal, babu magadansu, ko already ma akwai magadansu an kore su ne ga baki ɗaya su je su ƙara gine-ginen su. Yanzu Gaza ma ba a magana ta saboda an yi flatten da ita, ta zama filin bal. To wannan rashin adalci da ƙasashen 'yan mamaya suke yi shine suke caccaka, ba kawai caccakar abubuwan da ƙasashen 'yan mamaya suke ba, suna caccakar wannan settlement ɗin ne da Isra'ila take ƙara faɗaɗa ikonta a cikin yankunan Falasɗina. Shine suke magana, suke cewa wannan abu da suke aikatawa kamar abu ne da zai kawo cizguni ya hana faruwar two state solution, ma'ana a ware ƙasar Falasɗinu a bata 'yancinta a ciki. Su har yanzu suna akan bakarsu cewa suna so a ba Falasɗinu ƙasa tasu ta kansu ta su dinga gudanar da gwamnatinsu. Shine abin da suke magana, shine suke Allah wadai da wannan abin da ƙasar 'yan mamaya take aikata, kuma sun ce a shirye suke su miƙa abin kotun duniya don a dakatar da ƙasar 'yan mamaya, wanda gaskiya a yanzu yadda 'yan Republican suke supporting ɗin ƙasar 'yan mamaya, to abu ne ba zai iya faruwa ba, don sai dai abin da Allah ya za mu ci. Don ko a baya lokacin Democrat na Amurka, tabbas Joe Biden ya yi ƙoƙarin wajen dakatar da waɗannan mutanen, inda ya sa musu takunkumi wanda suke faɗaɗa settlement ɗinsu a nan cikin Isra'ila, cikin yankunan Falastinu. Daga ƙarshe da Donald Trump ya zo zuwa ya cire wannan takunkuman da aka sa wa waɗannan mutanen nan. To kuma su yanzu ƙasashen Europe sun haɗa kai suna neman za su ɗauki hukunci a kai. Mu dai a nan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba su sa'a, su kuma waɗannan azzaluman Allah ya ci gaba da tarwatsa su kuma ci gaba da gwara kansu tsakaninsu. Amin.
Ƙasar Isra'ila ta fito ta bayyana ƙarara cewa za ta kai ma Turkiyya hari, wato za ta kai ma Turkiyya hari, hakan zai ba su damar kassara yankin gabaki ɗaya na Middle East, Gabas ta Tsakiya. Hakan zai sa su samu nasarar abinda suke guri gurin suna dagule dukkanin lamuran Gabas ta Tsakiya, wanda zai saka Gabas ta Tsakiya cikin ruɗu. Daga nan za su samu damar mamayen da suke son su yi, wanda suke son su kafa Greater Israel. Kai tsaye ƙasar Isra'ila ta fito ta bayyana ƙarara cewa za ta kai ma ƙasar Turkiyya hari, har cikin Turkiyya za ta kai hari. Wato jama'a fa, ƙasar mamaya fa, na rantsi da girma Allah, wannan karon ta riga sun riga sun haukaci. Sun riga sun haukaci, kuma su fa mutane ne wa'inda idan har suka taɓa kaɗai, su taɓa kaɗai su ji ba su ji daɗi ba, shi kaɗai zai sa su yi kuka. Na rantse da Allah, in dan wata barazana duk ba ta masu. Yanzu dai ƙasar mamaya ta fito ta bayyana ƙararar cewa za ta kai ma Turkiyya hari, har a cikin ƙasar Turkiyya za ta kai hari. Jama'a, wannan karon fa sai rewa da Allah yi. Yanzu Jamhuriyar Musulunci, yanda ƙasar Isra'ila take tsoron Jamhuriyar Musulunci, ba ta yadda ta taɓa Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ba sai tare da Amerika. Wallahi ba ta yadda ba. Amma wai yanzu wai ƙasar mamaya ce take cewa wai za ta kai ma Turkiyya hari. Muna fatan Ubangiji.
Bayan cewa zai ayyana mashigan Hormuz mallakin ƙasar Amurka, shugaba Trump na Amurka da ya fito kusan Ya musanta al'amarin ta hannun wani mataimakin shi a fadar shugaban Amurka, ya ce wasa shugaba Trump yake yi. To shugaba Trump ya fito ya ƙara ya bayyana a shafin Truth Social cewa mashigan Hormuz yanki ne na ƙasar Amurka. Ita kuma ƙasar Iran sai ta bayyana jihar California na ƙasar Amurka a matsayin wani yanki ne na ƙasar Iran, wanda shafin na gwamnatin ƙasar Iran an sa shi a kafan sada zumunta na X da sauran kafafe, wanda shi kanshi ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya yi sharing wannan shafin, wannan bayanin a shafinsa, kuma ƙasashen duniya da dama ake cece kuce a kai. Iran ta ce muddin ƙasar Amurka ta ayyana mashigan Hormuz a matsayin mallakinta, to tana da ƙarfin ma mamaye Bahrain gaba ɗaya, wanda kashi 70 na tattalin arzikin Bahrain mallakin Amurka ne. To yanzu ita Iran ɗin ma ta fito ta bayyana cewa ƙasar jihar California mallakin ƙasar Iran ne na ƙasar Amurka. Satoka sakatsi, tit for tat shine ake ce ma wannan. Ya kuke ganin wannan al'amarin zai ci gaba tsakanin Amurka da ƙasar Iran? Ma comment section.